الله أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Alhamis, 18 ga watan Ramadan, hijiran shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya yi daidai da 28 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024, inda muke haɗuwa a wannan zawiya ta Ƙadiriya da ke Ƙofar Atiku domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin littafin Kifayatu Du'afa Sudani na babban malamin addinin Musulunci, Sheikh Abdullahi ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna buɗi, ya sa mu yi muwafaka, ya sanya mana ikhlasi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayani irin takaddamar da aka yi da Banu Isra'ila lokacin da wato Annabi Musa alaihi salam ya ce musu su yanke na shani nagge, da suka dai ta tambayoyi har na ta'annuti, neman wahalsuwa, wanda har ya kai ga tsananta musu wurin da ɗan wannan nagge ta hanyar siffanta ta da sifofin da lalle naggen nan sai da ta zama ƙwara guda cikin duniya, wadda Allah ya santa, ita ce naggen nan ta wani yaro na wani ɗa salihi na Banu Isra'ila. Ƙarshe har sai da sun ka sai ta cike da fatar ta na zinariya, saboda tsananta ma kansu da sun kai da tambaya da kuma wahal da Annabi Musa alaihi salam. To bayan sun sai ta, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Annabi Musa alaihi salam ya sa aka yanke ta. Bayan an yanke ta, sannan aka faɗi abin da za a yi da ita. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa iz qataltum nafsan, ku tuna ya ku Banu Isra'ila lokacin da kuka kashe nafsan, wata rayuwa, wai lokacin da kuka kashe wani mutum, ismuhu Amilu, suna ne Amilu, haka a suna ne, suna ne na Ibrananci. To faddara'atum, sai kuka yi tunkuɗe ɗeniya, ai ta khasamtum, kuka yi jayayya, wa tadafa'atum, kuka yi tunkuɗe ɗeniya fiha, ga rayuwar nan da aka kashe. Wannan ya ce wane ya kashe shi, wannan ya ce wane ya kashe shi, wannan ya ce ƙabila kaza sun haka kashe shi, wannan ƙabila kaza sun haka kashe shi. Ka san ga bayanin da muka yi muku, an ce an tarar da shi tsakiya, tunda kowace an ce kowane dangi yana da ƙofar da suka shiga ta unguwarsu. To sai aka iske shi tsakiyar gari, tsakiyar abin nan yankin gaba ɗaya. To sai aka rasa wa kashe shi. Na'am. Kuka yi ta tunkuɗe ɗaya ne ya kuna ta jayayya. To shi na Kuka yi tunkuɗeɗeniya fiha ga rayuwar nan. Kullu wahidin, kowane guda daga cikin ku, yadfa'u an nafsihi, shina tunkuɗe kashin nan, an nafsihi, daga kai ne. Duk wanda aka ce wane ne, sai ya ce a'a, ba ni ba ne, wane ne. To haka kowa dai aka yi ta jayayya ana rigima. Wa yuhilu, shina jingina kashin nan, ala sahibihi, akan aboki ne, dan uwa ne. Wannan ya ce wane ne, wannan ya ce wane ne. To wal jam'u, jam'in nan da Allah ya kawo fi qataltum, cikin qataltum aka ce kuka kashe duk ku Banu Isra'ila ɗin gaba ɗaya, alhali ku wanda ya kashe bai wuce mutum guda ko biyu. Amma sai Allah ya amfani da jam'i ya ce ku tuna lokacin da kuka kashe. To li wujudil, samuwar kashin nan, fihim, cikin su. Wai saboda su Bani Isra'ila cikin su na wanda ya kashin yake, don haka ku kun ka kashe shi. Kamar ga kabilar Larabawa, in mutum guda cikin dangi, kamar a ce Banu Kalbin ya kashe mutum guda cikin Banu Asadin, to Banu Asadin gaba ɗaya za su ɓamɓarowa su taho su yaƙi Banu Kalbin. To haka Larabawa suke akan mutum guda ku, saboda jini ne, ko dai a ba su mutum guda su kashe ko kuma su yaƙi ƙabilar. To in ba a yi haka nan ba, sai an ba da wannan da ya kashe. In ba a yi haka nan ba, to lalle suna iya yaƙi har baka san iyaka ba. Ai haka nan aka yi ko a Banu Kilab da suwa na waɗanda suka yi harbul basusi. Da kulai wannan wanda ya kashe shugaban ƙabilar, ya kashe saniya ta wata mace da aka ce ma Basusu, taguwarta, akan ta sha ruwa inda bai kamata a sha ba, sai halbe ta da mashi. To shi ko baƙuwarsu ta yi mujawara da su. Yanzu wadda ta yi mujawara da mu aka kashe mana raƙuma, ko muna ji muna gani muna da rai, ta kama waƙa tana faɗin wanga irin kaza kaza kaza, sai ya hasala, sai ta ɗaya soke sarki, ya kashe shi akan ya kashe taguwa, ya kashe sarkin gaba ɗaya. To sai yaƙi ya tashi tsakaninsu, sai da an ka shekara 40 ana yi ne. Don sun ce a kawo wanda ya kashe taguwa, wanda ya kashe sarki a kashe, sun ka ce to la ba su ba sai shi kam aljassas. Sai da an ka shekara 40 ana yaƙi, har gadon yaƙin an haka mai ana wasici da shi. To suna da wannan, don haka su sun hakashe shi, Banu Isra'ila su sun hakashe shi. Li wujudil qatl fihim, saboda kashewar ta kasance fihim, daga cikin su ne. Wallahu, Allah, mukhrijum, mai bayyanar da, ay muzhirin, mai bayyanar da, ma kuntum, abin da kuka kasance, taktumuna, kuna ɓoyewa ne, min amriha, daga al'amarin rayuwar nan wadda an haka shi. Allah shi zai bayyanar da kowane na ko da wa da wa na sun haka shi. To wa haza, wannan awwalul qissas, qissat shine farkon qissa. Ana a farkon qissat kun kashe mutum, an iske mutum matacce. Bayan an iske shi matacce, an ka kama jayayya wa kashe wa kashe. An ka tai inda Annabi Musa, Annabi Musa an ka ce mai ga abin da ka faruwa. Annabi Musa ya ce to ku tai ku yanke nagge. To wace irin nagge? Kaza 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 kaza. To har aka taho ƙarshe dai har aka yanke ta. Da aka yanke ta, Allah zai faɗi wanda za a yi. To kaga aka ɗauko farkon kissa sai aka bar shi, sai aka kawo shi ƙarshe. To don mi? Na'am. To wannan shine farkon kissa. Ukhira, an jinkirta shi, anal gharada, don buƙata, al'ahamma, mahi muhimmanci ga kissar shine zabhul baqarat, yanke saniya, ita adda muhimmanci. Inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqaratan. Shi sa shi an ka fara faɗi, dan shi adda muhimmanci a yanke saniya, wato a gano wani na yayi kashin. Na'am. Lil kashfi, don kuranyewa, anil qatil, daga wanda ya kashe, shine wanda a yanki mahi muhimmanci cikin kissa, kuma shi yasa an ka fara da shi. To summa zikrul qatli, wato summa zakaral qatl, sannan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci kashin nan mubalagatan, don kai matuƙa, fi tawbihihim, ga zargin su. Allah ya ce wa iz qataltum nafsan. Na'am. Fi tawbihihim, ga zargin su na bayyanar da abin da sun kai da munin abin da ka aikata na kashin kan nan. To wa huwa, shi wannan jumla da an kai na wa iz qataltum nafsan fadara'atum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna, to i'tiradun ne, i'tirali na, wai jumla ta wadda ta gilma cikin magana, tunda da aka gargado kissa, aka gargado kissa, sai aka taho da bayan an ce fa zabahuha wa ma kadu yaf'aluna, suka yanke ta. To ba a faɗi abin da za a yi ba bayan an yanke ta. To sai aka ɗauko aka ce to ku tuna kuma lokacin da kuka kashe rai, kuka yi ta tunkuɗe ɗeniya, to kuma Allah zai bayyana da kowane na yi abin nan. To Sannan aka ce faqul, to i'tirali na bainal ma'dufi, tsakanin abin da an kai adafi ne, wal ma'dufu alaihi, da abin da aka yi adafi a kai ne. Wa huwa shine abin da aka yi adafi shine fazabahuha, suka yanke ta, wa ma kadu yaf'aluna, ba su yi kusa su aikata ba saboda tsadarta. To sai aka ɗauko shi, kamata a yi adafi ne da faqul nadribuhu bi ba'dha. Sai a ce bayan an yanke, da kun yanke, to ku ɗau wani yanki na saniyan nan ku bugi mamaci da shi. To sai Allah ya tsaya ba mu labarin abin da ya sa an ka ce su kashe naggen. To itirali ɗaya na bainal ma'tufi wal ma'tufi alaihi. Wa huwa shine abin da an ma'tufan alaihi, fa qul nadribuhu bi ba'dha. Fa qulna kum, muka ce idribuhu, ku buge shi, ai alqatila, ƙasashen nan wanda aka kashe, bi ba'dha, da sashen naman jikin naman dabban nan. Ayyi ba'dun, kowane irin sashi, Allah bai ayyana ba. An don haka Annabi Musa bai ba, Allah bai ayyana mana nan ba. To wasu sun ce halshinta, wasu sun ce wuciyarta, wasu sun ce zuciyarta, wasu sun ce wani yanki na naman jikinta. Duk dai malamai sun yi ta magana. To shine Mallam Abdullahi wato ya ce kowane irin sashi, wanda shi a tafsiri na jumhuri, kuma akan haka ya tsaya. Ya ce duk abin da an ka ɗauka nata, bi ba'dha, Allah ya ce ayyi ba'adun, kowane yanki na kana ya kasance, faduriba, sai aka buge shi, bihi, aka buge mamacin nan, bihi, da yankin naman jikinta, wasu suka ce halshe da dai sauransu. To fa hayya, sai ya rayu, sai gashi ɗaya ya tashi. Wa qala, ya ce qatalani fulanun wa fulanun, wane da wane su suka kashe ni. Ana bugu ne da naman sai ya tashi, ya falka, ya tashi zamne, ya kalle su haka, ya ce wane da wane suka kashe ni. Labnai ammihi, ga ɗiya biyu na ammi ne, ɗan basambo ne, ɗiya biyu na basambo ne, na wan uba ne ko ƙanin uba ne. To bayan ya ce haka nan, summa mata, sannan ya mutu. A ɗiyan ɗan uwan uba ne na dama can mun yi bayanin cewa ɗan ma dai ya zan shi wannan gudan ɗan ammi ne ya nemi shi aure ɗiya ce, sai ya ƙi bashi, ya hana mai, sai ya kashe shi. Uku kamar da Mallam Abdullahi ya kawo ne, ya ce fahurima, sai aka haramta musu su biyu ɗin nan almirasa, gado, allazi, wannan da gadon nan, li ajalihi, domin ne qatalahu, suka kashe shi. Kaga Mallam Abdullahi ya tafi akan cewa wato waɗanda suka ce sun kashe shi ne don su yi gado ne, shi mutum ne mai dukiya kuma bai da ɗiya, bai da ɗiya, don haka gado ne kalala ne, gadon yan uwa kawai. To kuma sun kaga kamar ya ƙi mutuwa, kila ya daɗe bai mutu ba, ko dai su yi su kashe shi don su samu ne su kai ga dukiyar, kan wani abu ya faru kuma shi haihu, sai su kashe shi. To wa qutila su ko sai an kashe su saboda mi? Saboda tabbatar da cewa lalle wane da wane sun kashe shi ta hanyar mu'jiza. To shi na malamai suka ce da wannan ne a musamman Imam Malik ya gina akan cewa duk lokacin da aka ga mutum jina-jina, ya ce dami inda fulanin, wane ya kashe ni, in nan mutu wane ya kashe, ko aka gane shi yana cikin wani yanayi na mutuwa, ya ce wane ya kashe ni, to Imam Malik ya ce an samu lausu, wai an samu wani abu wanda za a riko da shi, wanda an samu makama. Don haka sai yan uwa ne su yi rantsuwa kasama. In suka yi rantsuwa, rantsuwa 40 ta, duk waɗanda an magada za su yi ta. To in suka yi wannan rantsuwar, to sai su cancanci jinin ɗan uwansu. To amma dai jumhurin mallamai, Imamu Shafi'i da jumhurin mallamai ba su ta yi akan wannan ba, da hujjar cewa wannan ai mu'jiza ce ta Annabi Musa alaihi salamu, don haka ba a hukunci akan ta. To mallamai dai sun shinhiɗa bayanai masu yawa dangane da abin da ya shahi wannan. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mukhatiban, shina mai magana ga man hadara, waɗanda suka halarci ihya alqatil, rayar da mamacin nan, waɗanda suka halarci wannan wurin, waɗanda su aka yi, aw nuzulal ayati, ko waɗanda suka halarci sabkan wannan aya kenan, waɗanda Yahudu na yanzu kenan, ko Yahudu na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ma dai waɗancan waɗanda suka halarci tadda mamaci ya za Allah ya ce musu wannan lokaci da harshen Annabi Musa, ko waɗanda suna nan dai wannan aya ta sabka ta yi wannan bayani, Yahudu na zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce musu kazalika, tamka haka yadda kuka ga waton An raya wannan mamacin bayan ya mutu, kuma ya yi magana, ya faɗi waɗanda suka kashe shi. To wanda kuka ga haka yuhyillahu al-mauta, Allah ke rayar da mamata waɗanda suka mutu. Don haka ashe kenan wannan aya tana ƙara dalala akan cewa lalle Allah yana rayar da waɗanda sun ka mutu. Waɗanda ka san kahirai suna shakka haka nan, suna ganin wai a za a cewa mutum ya mutu ya dudduge ya yi shekaru masu yawa, sannan kuma a to a ce ya tashi. A iza mitna wa kunna turaban, a inna lamab'usuna. Suna ganin kaman mamakin haka nan. Har wani ɗauku kashi ya kai ya murmure shi, ya ce yanzu kai ma can ga bakin su faɗi suna annabi, yanzu har sai ka ce wanga tashi zai, kana son ka maishe mu wasu iri. Suna amfani da hankali. To kazalika, tamka haka dai, yuhyi Allahu al-mauta, Allah ka rayar da mamata. Wa yurikum, kuma shina gwada muku ayatihi, ayoyi ne, ai dala'ila, alamomin qudratihi, iko ne, abubuwan da ka nuna cewa lalle Allah mai iko na akan aikata komi da komi. Daga ciki akwai rayar da waɗanda suka mutu, ko tsawon shekaru, ko shekara dubu nawa sun kai, Allah zai tashe su kuma ya musu hukunci. To Allah na gwada muku ayoyi ne la'allakum, ko cewa ku ta'aqiluna, kuna hankalta, ku tsaya ku sa tunani, ku yi tunani, ku hankalta ga waɗannan ayoyi na Allah domin ku yi imani da shi. Fata'lamuna, ku san annal qadir, cewa mai iko ala ihya'i nafsin, akan rayar da guda, rayuwa guda, wahidatun guda, qadirun, mai iko ne ala ihya'i, akan rayar da nufusin, rayuka, kasiratin, masu yawa. Za ku gano cewa ubangijin nan da ya rayar da wannan rayuwa, to kuma mai iko ne akan rayar da rayuka masu yawa ba su iya bawa. Wa tu'minuna, sai ku yi imani, ku ba da gaskiya ga Allah. To summa qasat qulubukum, sannan ya ku banu Isra'il, ayyuhal yahudi, ya ku Hudiyawa, summa qasat qulubukum, sannan zukatanku suka bushe. Tunda ai wannan iyakar wato gwadin alama wadda ka nuna ikon Allah, in dai gaskiya kaka bi ɗaga ta nan ka gani. To Annabi Musa ya musu haka. To bayan haka nan summa qasat qulubukum, sannan zukatanku suka bushe, ayyuhal yahudu, an qabulal haqqi, daga karɓar gaskiya, kamar dai ba kuna ba kuma kuka koma dawowa kuka kafirce, kuka nisanci wato umarnin Allah, kuka aikata ayyuka na sabon Allah, ko ku na dangane yanzu kuka biye umarnin Allah na imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da karɓar alƙur'anin da ya taho da shi. Min ba'da zalikal mazkur, baya ga wancanan ka abin da aka ambata, min ihya'il qatili, na rayar da ƙasashen nan, wa ma qablahu, da abin da aka gabani ne na abubuwan da aka yi ta jero muku, na abubuwa, na alamomi, na ni'imomi waɗanda ya taya muku, waɗanda muka yi ta karantawa tun wa iz faraqna bikumul bahara ko? Na'am. Na'am. To, wa ma qablahu kai, abin min ihya'il qatil. Wa ma qablahu, da abin da aka gabani ne min al-ayati, na ayoyi. To, istibadun, nisantawa na an kai, lizalika, ga wancanin ka imani nasu, wa imanin nasu, wato imani yana da wuya nasu, saboda mi? Ma'a ma yaqtadi linal qulubi, saboda ga abin da ke hukumtar da tafshin zuciya, duk abin da ka sa zuciyarku ta yi tafshi, ta yadda da Allah, ta yi imani da shi, ta gano gaskiya Allah ya yi muku. Duk ayoyin can da mun ka jero gaba ɗaya, ya kamata ai ku hankalta zukatanku su yi tafshi, ku yi imani da Allah. To amma tare da haka, summa qasat qulubukum, sai ga zukatanku sun ka bushe, bushewa ma sun ka ƙara yi, makin su yi tafshi sai suka bushe. Kaga ai an ƙara nisantar da imani da gare su kenan da karɓar gaskiya. Allahu akbar. To fahiya, don haka su zukatan nan, in ji Allah, kal hijarati, suna tamkar duwatsu, fil qaswati, ga bushewa, wato sun bushe wa da kasan duwatsu. Au ashaddu, koko su ne mahi tsanani, qaswatan, ga bushewa, minha, daga duwatsu. Saboda mi? Ai zukatansu sun yi bushewa fiye da duwatsu. Don Allah ya ce, wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Wa inna haqiqa lama yatafajjaru minhu al-anharu, abin da ƙoramu ka bubbugowa minhu daga gare shi, min khashyatillahi, don tsoron Allah, min al-hijarati, akwai shi daga duwatsu. Ai akwai duwatsun da saboda tsoron Allah, shi Allah ya sani, za su caccage su ɓaɓɓare ruwa su yi ta gudana, Su yi ta gudana suna bulbula, ƙoramu, hanyoyin ruwa su yi ta gudana tsakanin duwatsu. Shi Allah ya sani saboda tsoron Allah duwatsu sun kai haka nan. To ku ko duk ga abin da ka kawo tafshin zuciya wanda ka sa ku ji tsoron Allah, Allah ya kawo muku, amma zukatan ku ko gezo ba su yi ba. Kaga wannan babban zargi ne gare su. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma'u. Wa inna, haqiqa, lama yashaqqaqu, wallahi abin da ke caccagewa, fa yakhruju minhu al-ma'u, ruwa su hito, minhu, daga gare shi, uyunan, maremarin ne, dunal anhar, koma bayan waɗancan ƙoramu da mun ka faɗi. Wai sai ku ga ruwa na duci ya cage, yan ruwa na bulbulowa cikin duci haka, waɗanda ba su kai waɗancan ƙoramu ba, min khashiyatillahi, don tsoron Allah, minha, akwai shi kuma daga cikin duwatsun. Akwai wanda duci na wanda in ya fashe za ka ga manya-manyan maremarin ne sun ɓari. Akwai wanda shi ko yana ɗan cagewa ɗaya sai ka ga ruwa na hituwa tsakanin wannan caguwar ta duci daidai gwargwado ne. To akwai su kowane gwargwado ducin, kowane gwargwadon tsoron Allah ne. To wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Wa inna, haqiqa, lama yahbitu, wallahi abin da ke faɗowa ya surmuyo yanzu ya sabko, min uluwin, daga sama, ila asfala, zuwa ga ƙasa, min khashyatillahi, don tsoron Allah, minha, akwai shi daga cikin duwatsu. Akwai dutsen da in tsoron Allah ya kama shi da sama ya ka fanfarewa ya faɗo ƙasa saboda tsoron Allah. Amma ku ko gezau ba ku yi ba, ko gezau ba ku yi ba. Na'am. Bi ma'anar inqiyad, khashyatullahi ɗin nan bi ma'ana da ma'ana al-inqiyad, jawuwa li amrihi, ga umarnin Allah. Amma ku wa qulubukum, zukatan ku, la tata'assaru, ba su tasiri gaba ɗaya, ko ɗan tasiri a ce abin ya ɗan kama su, a ga wani ɗan reaction haka ya kama su na lalle abin ya kama jikinsu, to ko haka nan babu ku gare ku, ku Yahuda banu Isra'ila. Wala talinu, ba ta tafshi, wala takhsha'u, ba ta kankantar da kai ga Allah. Kaga wannan ba ƙaramin zargi ne ba gare su. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato mahi shakawa na zukata, mahi shakawan mutane, alama ta shiƙiyanci, wato bushewar zuciya. Duk lokacin da mutum ya zan yana da busassar zuciya, zuciya ce ta bushe, ya zan kowane irin aiki na rashin imani shina iya aikatawa, wanda ka nuna lalle mutumin nan ma'abucin aikin nan bai da imani, to alama ta ta rashin arziki na duniya da lahira. Yace wa jumudul aini, da kuma waton bushewar idanu, ya zan kai duniya komi na babu abin da ka sa ka tarha hawanya, kai babu shi gare ka. To rashin wannan, ya zan zuciyar mutum ta bushe, ya zan duk abin da an kai, duk wani abu na wa'azi da komi na ya faru, kai ko gezo ba kai, sannan zuciya ka ba ta tarha hawanya, to alama ta ta shakawa. Ko galla mutum bai, balle a ce ya fashe shi kuka, ko galla mutum bai. Sannan aka ce daga cikin waton alama ta shakawa, waton son duniya da neman tara ta da hita batun lahira. Duk lokacin da aka ga mutum rayuwa ta ta karkata ga biɗar duniya ɗaya da neman tara ta da shigaltuwa da ita da jin daɗinta, yana nisanta daga ɗa'a Allah da neman yarda Allah da yin ibada, to alama ce ta shakawa ta rashin arzikin lahira. Wa ɗulul amal kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da tsawaita guri, ya zan ko shi gurin ka dai in samu kaza, in zama kaza, in yi kaza, in yi kaza, har kila tsuha ya kama ka, amma rayuwarka gaba ɗaya plan ɗinta yana can gaba na shekara kaza, ga alamominka haka suka gwadi, to alama ce ta rashin arzikin lahira. Don haka ko shi mumini abin da ake so ko yaushe wato ya kasance tare da Allah. Sannan su zukata, wato kamar yadda aka yi bayani nan duwatsu, to haka kuma zukata na bayan Allah suke. Za ka ga wasu bayan Allah zukatan sun zama saboda tsoron Allah sun zama ɗanyu shar, ko suna tare da Allah, alkhairori da albarkoki suna ta gudana daga waɗannan zukatan. Fata bajja sallad dini min barakatihi ko qulubun yaqulu zulaluhu hal min yaji, hal min majigo. Mallam Abdullahi yana bayanin a Mallam Jibrilu, yace albarkoki ne sun bubbugo ga addini. Kaga shi bai shinga su har ga hili ana gani suna ta gudana.
Shi baicin shi ga kai ne, sannan mutane da yawa sun unhwana da albarkoki ne. Har Shehu Usmanu yana cewa in ƙila fiye bi husnul zanni ma ƙila fa mawjatun ana min amwaji Jibrila. In an faɗi wani abu na kyakkyawan zato garan na ilimi ko na tsoron Allah ko na wani matsayi wurin Ubangiji, duk abin da aka gani garan abin da na samu, ya ce to ni fa wata ‘yar taguwa guda nake daga cikin taguwannin ruwan tekun mallan Jibrilu. To kaga su waɗanga albarkokin har sun yi yawa, har waɗanda aka ganin masu albarka na sun albarkatu da su. Sannan akwai waɗanda su kuma abin zai bayyana gare su, ko dai bai shahi kowa ba, za ka ga lalle bawan Allah wanga bawan Allah na salihi na, ga abin nan ga hili ana gani. To akwai waɗanda a haka nan, akwai waɗanda kuma akan tsoron Allah za ka ga in tsoron Allah ya kama su saboda wani abu da suka gani na wa'azi ko wani abu da suka jiya na abin da ya shahi wato sha'anin Ubangiji, sai haka zuciyarsu ta buga sun haɗu sun mutu. Duk cikin bayan Allah akwai waɗannan. To shi na Allah subhanahu wata'ala ya zargi Banu Isra'ila, ya ce duk da duwatsu ana samun waɗanda a haka balle ku, don haka duwatsu ma zukatanku sun hi bushewa a kan duwatsu. Kuma kwakkalli irin abubuwan da suka yi da irin miyagun abubuwan da suka aikata, da musamman irin abubuwan da suke aikata kwanan nan kafin Ramadana har zuwa Ramadana, ya san babu imani, babu tausayi, babu tafshin zuciya cikin zuciyarsu, zukatan sun bushe. Allah subhanahu wata'ala ya muna magani ya kare mu. Na'am. Wa mallahu, Allah bai zamo bi gafilin mai bari ba, irin bari na mai rabkana, amma ta'amaluna, daga abin da kuke aikatawa. Allah ba ƙyale ku yayi ba, yana nan ga madakata, sai lokacin da ya tashi kama ku, lalle Allah zai kama ku. Don haka da ku waɗancan na zamanin Annabi Musa, da ku na zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da har waɗanga na zamanin yanzu, to ku sani mallahu bi gafilin amma ta'amaluna, Allah bai zamo mai bari ba, mai rafkana, amma ta'amaluna, daga abin da kuke aikatawa. Ba fa ƙyale kuna yayi ba, irin kyalewa ta mai rafkana. Ayyuhal yahudu, ya ku Yahuda, afatatma'un. Na'am. No. Oh, na'am, gaskiya na. Nan ko min uluwin ila asfala. Min ulwin ila suflin. A shi he munasaba an ce suflu shi. Min ulwin daga sama, ila suflin zuwa ga ƙasa, ga wata nusa ke. Na'am, bismillah.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce, afatatma'una, yalla kuna kwaɗe, ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai na zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, shin kuna kwaɗai an yu'minu, su ba da gaskiya, lakum, gare ku, ai al-yahudu, kuna zaton Yahudawan nan su yi imani da ku, wai su yadda da ku, li'ajali, domin da'awatikum, kiran da kuka yi musu zuwa ga Allah na su dawo su yadda da Allah, su bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, su yadda da Alƙur'ani, aw yusaddiqukum, koko su gaskanta ku akan abin da kuke bisa gare shi na imani. Shi ku kuna zaton haka nan? Allah ka tambaya mu'minan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan khidabin ya game hamu. Shin ku kuna ganin kamar Yahudawan za su yarda da ku? Ba su yarda da ku. Allah ya faɗa mana lan tarda ankal walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Har koyo shi ba su yarda da kai, sai ka bi addinin su, sai ka bi su sau da ƙafa. Da kaga sun yarda da kai, duk sun rungume ka, ka zama nasu, to lalle ka san ka bi su, sai ka bi su. Haka Allah ya ce, kuma magana Ubangiji ba ta tashi. Don haka babu abin da arziki gare ka irin su ɗauke ka babban maki, shi abin da arziki gare ka kai mumini. To shi na Allah ya ce ku kuna kwaɗe ya ku muminai, su Yahudawan nan su yi imani da ku, su yarda da ku saboda kiran da kuka yi musu, ko su gaskanta ku akan abin da kuke gare shi na imani. Wa qad, alhali fariqun, wani gabri, minhum, na daga cikin su, kana, ya kasance, shine ahbaruhum, manya manyan mallamansu, manya manyan mallamansu waɗanda na yanzu kenan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Aw min aslafihim, koko daga marigayansu, magabatansu waɗanda sun ka shuɗe zamanin Annabi Musa alaihi salam. To da yawa daga cikin sun kasance yasma'una, suna jin kalam Allah, magana Allah, fit Taurata, da a cikin Attaura suna jin ta, summa yuharrifunahu, sannan su canza shi, ay yughayyirunahu, su hurhura shi, fi lafzihi, ga lafzi ne, su canza lafzi ne, kana'ati Muhammadin, tamkar sifa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wadda duk waɗanda an magabatan sun sani sifa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo cikin Attaura, ga ta rubuci, kuma shi na Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya sifanta shi. Amma da suka taho sai suka ɓoye sifan nan ta, suka hurhura ta, duk da sura ne aka canza shi aka sa wani abu. Kana'ata Muhammadin, akwai wanda bai samu Muhammadu ba ko? Na'am. Kana'ata Muhammadin wa ayatin rajam, da kuma ayan nan ta jehewa, ayar jehewa wadda a cikin Attaura, don ita akwai ta cikin Attaura. Lokacin da wata ta yi zina, aka to inda Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce a ɗauko Attaura. Sun ka to an ka ɗauko, don sun yi son a to a kawo hukunci inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to akwai hukuncin cikin Attaura ku. An ka to an ka sa cikin mallamansu yana karanta, da ya kawo ga aya sai ya aza hannu, sai an ka ce ɗauki hannunka. An ka ce ya ɗauki hannu ne ko sannan ga dama suna nan Madina ana tare da su, sai an ka jaya hannu ne, sai ga ayat ta jehewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni an ka jehe ta. To haka suke, sai su ɓoye, ba su bari a gane, ko su canza, in sun samu dama sai su hurhura, ko da aka ahamuwa sun karkare sun sa wani rubutu. Aw yufassirunahu, ko su fassara wurin nan bi ma yashtahuna, da abin da suke shawa. Ya zanga abin da Allah ya ce, sai su ce to ai Allah kaza ya ka nuhi, ba wa da kaka nuhi ba, ai ba haka Allah ka nuhi ba, ai kaza Allah ka nuhi. Su faɗe shi daidai wa da rayuwar su kaso. Min ba'da ma aqalluhu, baya ga sun fahimce shi, sun halkance shi, ai fahimuhu, sun fahimci abin nan da Allah ya faɗi cikin Attaura, lalle ga wa da Allah ka nuhi, amma saboda bai dace da son ransu ba, to sai su ce lalle ba haka na aka nuhi ba. A ina, ai ba haka aka nuhi ba, don baka san yaren ba ne. Ai don ba abin, ai kaza Allah ka nuhi, ba wa da kaka nuhin nan ba. Wa hum, alhali su yi alamuna, sun san annahum, cewa su muftaruna, masu kiran ƙarya ne. Sun san ƙarya su kai, inji Allah. Shi Allah ya san sun san ƙarya su kai, shi yasa Allah ya faɗa musu haka. Allah ya san ƙarya su kai, kuma sun san ƙarya su kai, inji Allah. To wal hamzatu, hamzan nan lil inkari, ta musu ta da an ka ce afa ta dama'una. Yanzu ku waɗanda a haka hakku zama kuna zaton wai kuna kwaɗan ko su to su yi imani da ku, ba su yadda ai. Don haka za ku tsaya ku ɓata lokacin ku a kansu, ba su yadda, ba su imani da ku, sai wanda Allah ya barabu, irin su Abdullahi ibn Salamin. Ai la ta dama, kada ku yi dan maha na imanin. Falahum sabiqatun fil kubri, sabiqatun riga, fil kubri, ga kafirci, falahum ta tabbatar musu, wato sun noce cikin kafirci, sannan magabatan su haka suke. Don haka abin kamar ya zama gado gare su, ya zama jini gare su. Don haka batun dawowa su bi Allah, su yadda da ku, su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yadda da Alqur'ani, ku ko bar wannan magana, wannan babat. Subhanallah. Yanzu waɗanda a haka, yanzu sai ka ga musulmi kuma ya wato ya zama ɗan abin da mutanen muka ce ma ɗan daɗi arna. Duk abin da aka kawo, abin da Yahudu da Nasara suka kawo, babu tantancewa, ido ruhe, saboda samu da aka yi. Musamman kaga ai saboda samun da aka yi na kuɗi, ana kawo daloli, ana kawo abubuwa na arziki, mutum ido ruhe shi hamurna ya kai NGO sun ɗauke shi aiki. Ba mu ce kada ka yi aiki da NGO ba, amma ka tsaya ka tantance, ka san mina na za ka yi musu, wani irin aiki na za su yi. In ka ga aikin da ya saba ma Allah na, ya saba ma dokokin Allah, ya walwale ka'idodi na musulunci, to kada ka kuskura ka yi wannan. In ka bar shi don Allah, wallahi Allah zai baka mahi alheri da gare shi. Mutane yadda ne abbasu. Duk wanda ya bar wani abu saboda Allah wanda ba na kware ba, saboda Allah, lalle Allah zai hurhura mai abin da mahihici da gare shi. Wannan an gani ga hili ta yi ta faruwa. Don haka ƴan uwanmu musulmi, kamar yadda muka yi kira can baya, mutane su ji tsoron Allah. Duk lokacin da waɗannan mutane suka taho da wani abu, to kada kai matsayinka na musulmi ka faɗa gigib kawai su ɗauke ka kai ne ka iya bayani, kai ne ka san yadda za a yi, kai ka san mutane da sauransu. Abinda duk ka san Yana da maslaha ga addini ko ga al'umma, sai a yi wannan, ba a hana ba. Amma duk abin da ka san yana walwale addininka, ya ci karo da ƙa'idodi na addini, ko ya ci karo da hukumce-hukumce na musulunci, na Ƙur'ani ko sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ijma'i na mallamai, to ka bar musu abinsu, ya zama itibari fasidi, kamar yadda muka yi bayani can. Allah subhanahu wataala ya muna jagora, ya kare mu daga biyar ranmu da kuma sharrin shaidan da kwaɗai. Na'am. Wa iza laqul ladzina.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Awala.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza laqul ladina amanu, wa idza laqu, idan suka haɗu da alladhina amanu, waɗannan da suka yi imani, ai munafiqul yahudi, munafikai na Yahudawa. Ka gane, munafikan Yahudawa, ko Yahudawan kuma akwai munafikai. To shine Allah ya muna bayanin su, ya ce munafikai cikin Yahudawa in sun ka haɗu da alladhina amanu, waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, qalu, sai su ce amanna, ai mun yi imani, bi anna Muhammadan, cewa Annabi Muhammadu nabiyun, annabi ne, ai lalle mun yadda, ai mun sani, ai annabi ne, mun yi imani da haka nan. Wa huwa al-mubashsharu bihi fi kitabina, ai shi na an kai bishara da shi cikin littafin mu na At-Taura, ai mun sani, ba shine Allah ya ce cikin At-Taura kaza da kaza ba? Ai mun san annabi ne, mun imani da shi. Amma wa iza khala ba'dhum ila ba'd, wa iza, idan ba'dhum, sashin su, khala yuhinta, ila ba'd, zuwa ga sashi, in sun ka koma inda mutanen su, qalu, sai su ce, ai ru'asa'uhum, shugabannin su, allazina, waɗannan, lam yunafiqu, waɗanda ba su yi munafici ba. To in su waɗanga munafikan Yahudawan sun ka koma inda manyan su, to sai su manyan su su ce liman nafaqa, ga wanda ya yi munafici daga cikin Yahudawa, waɗanda an ka ji ko an ka ga suna ce ma musulmi, ai mu mun imani da annabin ku, mun yarda da shi na an kai bayani ne cikin Attaura. To sai su ce musu su manyan, atuhaddithuna, kuna ba su labari, ai almu'minuna, yanzu kuna ba mu'minai, wai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, bima fataha Allahu alaikum, da abin da Allah ya buɗe ne akan ku na ilimi, ai arrafakum, abin da Allah ya sanar ku shi, min na'ati Muhammadin, na sifa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ku waɗanne irin gigitacci kuke? Yanzu ya za ku tafi kuna ɗauko sirrin gidanku kuna faɗa musu, kuna yi musu bayani cewa wai gashi wai shi na a cikin littafin ku, ya za ku yi musu wannan? Suna zargin su. Li yuhajjukum, don su yi hujjaceceniya, bihi, da shi, inda rabbikum, gun ubangijin ku, ranar lahira in mun ka zo su turke ku, su ce ai kun haɗi, kun ce ai kun yadda shi na annabin nan da Allah ya bayani ne cikin Attaura, kun yadda da annabi na, amma kuma kun ƙi imani da shi. Ku waɗanne irin mahaukata kuke? Ranar lahira a turke ku wurin Ubangiji, fil akhirati, ranar lahira, fi tarki, gabarin, ittiba'ihi, biyatai, ma ilmikum, tare da sanin ku, bi sidqihi, da gaskiya tai. Ga ko su wato munafikan na Yahudawa, ga ko su ashe ba ƙanana na, ga su Yahudawa, sannan ga su munafikai, duk da manyan sun san sun ƙara jefa kansu cikin haɗari. Yanzu mun san gaskiya, mun ruhe, mun dahe, ku ko kun te kun bayyake, ga kun hi mu zama cikin haɗari kenan. Na'am, na'am. Afala ta'qiluna, ba ku hankalta, annahum, cewa su, yuhajjukum, suna jayayya da ku, suna kawo hujjaceceniya da ku, iza haddastumuhu, idan kun ka ba su labari, in kun ka faɗa musu haka, to ai kun san gaskiya na, ai da bakin ku kun ka faɗi cewa shine annabin nan da Allah ya bayani cikin Attaura, amma kun kibi ne, to don mi? Kaga sun hujjace su kenan. Qala ta'ala, Allah subhanahu wata'ala ya ce awala ya alamuna, ba san, ay ya alamuna, ma'ana sun san, Annallaha, cewa Allah ya alamu, ya san ma yusirruna, abin da suke ɓoyewa cikin zukatansu, mimma fataha Allahu alaihim, na abin da Allah ya sanashe su shi. Sannan wata harifil kalimi, da canzawa kalmomin nan da suka yi na Alƙur'ana, na Attaura, musamman sufa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ayar jehewa da sauran abubuwa, wa israrul kufri, da kuma ɓoye kahirci da suka yi cikin zuciyarsu, tare da ga duk abin da ka isa su yi imani da Annabi Muhammadu da Alƙur'ani, gashi sun gani an bayyana musu sun sani, amma kuma sun ka ɓoye kahirci. Wa ma yu'linuna, da kuma abin da suke bayyanawa, yusrina, suke bayyanawa, kal imani, tamka imani, az-zahir, wanda az-zahiri wanda agahili. Ai afala ya alamuna, e bu san zalika wannan ba, fayar awu, sai su karkata, wato su kwatsu, amma hum fihi, daga abin da suke ciki ne na kahirci da kuma inkari ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da abin da ya zo na Alƙur'ani, da ya zo tare da shi na Alƙur'ani. Wa minhum ummiyun. Ha, lokaci ko? Masha Allah, an ce lokaci yayi. Alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi.